A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A karatunmu na baya mun faɗi yadda za a mayar da moto ko a yi converting ɗin a janareto ya koma moto. Wannan janareto ne irin na cikin mota, ana kiransa alternator. Asali kamar yadda muka faɗa, bel ɗin mota in ya hau nan wajen ya juya, zai cire wuta a nan wajen ya yi cajin batir. Bel zai hau nan wajen ya juya, a matsayinsa ka bashi mechanical energy, shi kuma zai zo sai ya baka menene? Electrical energy. Amma yanzu sai na zo na juya, za ku ga yadda gaba ɗaya wayoyin a canje. Na cire waya guda uku a nan wajen, nan kuma ga waya guda biyu a nan. Na mayar da shi menene? Daga janareto na mayar da shi moto, daga janareto na mayar da shi moto. In ka mayar da shi moto kuma brushless moto ko DC moto, kana so ka yi construction ko ka sa a keke ko wani abu, dole sai ka sa masa controller. Sai na nemi, sai na sa mar wannan intelligent brushless controller, intelligent brushless controller. Wannan controller da shi za mu yi aiki, saboda yanzu ba janareto ba ne, ya zama moto. Yanzu ya zama moto, ba zai yi ba, dole sai an sa masa controller a jikinsa. Controller nan kuma intelligent brushless controller, voltage ɗin da za a sa masa 48 volt ko 60 ko 64 ko 72. Powansa kuma, ma'ana watt nasa, 1000 ko kuma 1500 yake ɗauka. Yanzu ga waya guda uku, ja ko a yellow da kuma kore da blue, shi ya zo ya shiga jikin wannan motar da muka hada ta ciki. Yanzu ba dama in buɗe a kalli yanayin haɗawan waya guda uku. Dama brushless motor ko kuma za ka yi amfani da controller sai ya zama 3 phase. Ga wuta 3 phase ya zo ya shiga. Ga batir namu a nan wajen. Kafin batir, wannan waya guda biyun kuma shine wanda yake tayar da magneton nan. Tunda yanzu asali ba na bature ba ne, na haɗawa ne, akwai abin da zai kunna magneton sa nan, gashi nan. Sai muka zo muka sa a boost converter ko kuma buck converter, wanda zai ɗauka daga a voltage bayan controller, zai ɗauki wuta, buck converter zai ɗauki wuta a 60 volt, zai mayar da shi 12 volt, sai ya zama da shi muka kunna wannan namu. Gashi nan, 60 volt zai mayar da shi 12 volt. Gashi na ɗauka, na ɗauki 60 volt a nan, na ɗauki 60 volt. Wannan ma shi ma menene? Batir namu 12 volt ne, batir 12 volt. Ban saba ni da batir 60 volt, sai na yi hikima na ɗauki batir 12 volt. Wannan batir ɗin gashi nan 12 volt ne, wannan batir ɗin 12 volt ne. Sai na ɗauki wayansa guda biyu, negative da positive, sai na zo na sa a jikin wannan abin da yake jikin roban nan, cajan nan ko boost converter. Daga 12 volt ya ɗaga ya mayar da shi 60 volt. Daga 12 volt ya ɗaga ya mayar da shi 60 volt. 60 volt ɗin kuma shine na sa a jikin controller nan. Daga jikin controller ya zo jikin mota. Nan kuma na sake ɗaukan 60 na mayar da shi 12 volt, sai na zo na kunna magneton jikin wannan da shi. Don haka yanzu a moto ko kuma janareto na mota wanda yake cajin batir, mun mayar da shi brushless DC motor, wanda za ka iya sa wa keke, za ka iya sa wa jega, za ka iya sa kowane irin abin da kai construction kana so ya tafi da moto. Wannan motar na bature za ka siya, muka ce mafi karancinsa ka siye shi zai kai 100,000. To amma yanzu gashi nan a scrap, a jikin kayan Ajaokuta ko a inda ake saran mota, za ka samu wannan, ka zo ka haɗa, ka nemi controller. Gashi a nan wajen mun sa masa a totur, mun sa totur. Yanzu za ku ga idan na waina totur ɗin sai ya dinga yin aiki. Idan na waina totur sai ya yi aiki.
Sai dai aikin da zai ɗin, batir ɗin da yake bai da ƙarfi, ba zai wainu da ƙarfi ba. Yanzu nan abin nan na sa masa menene? Totur. Ina juya totur ɗin, mota zai wainu. Gashi nan yana wainuwa. To amma me yasa ba zai wainu sosai ba? Batir ɗin ba ƙarfi. Yana fara guduwa sai ya yanke. Me yasa yake yankewa? Batir ɗin ba ƙarfi. Yanzu gashi asali janareto ne. Nan wajen in ya wainu zai cire electrical energy, amma mun mayar da shi menene? Moto. Za mu samar electrical energy, sai cire mana a mechanical energy, kamar yadda muka yi a da takardarmu na e-machine, yadda ake juya moto, yadda ake juya janareto ya zama moto. Asali janareto ne, mun juya mun zama da shi moto. Wannan ina so in sa a jikin wancan mashin mai taya ukun, ya zama shi ma yana tafiya da batir. Da ce yanzu batir din yana da ƙarfi, wutansa full ne, batir 60 isasshe ko 48, mafi karanci 48, zai dinga guduwa motar nan, sai ka danne shi zai tsaya. Wannan shine yadda ake converting nan janareto ya koma moto. Idan kuma ina so ya zama janareto fa, zan sake sa masa su da da wannan a nan, kamar abubuwan da na cire a cikin nan, sai in sake murɗa nan wajen, ko a sa mota bele murɗa nan, sai ya cire mana wuta. Amma yanzu fa charge controller muka sa na keke. Sannan gashi nan totur irin na keke. Wannan kuma boost converter ne, ya ɗauki 12 volt ya mai da shi 60 volt. Nan kuma buck converter ne, ya ɗauki 60 ya mai da shi 12 volt, don ya kunna mana wannan mayan karfen, saboda bai da permanent magnet a cikinsa, electromagnet ne. Sannan ga batir namu 12 volt, mun yi convert, mun sa shi a nan, ya zama 60 volt. Yanzu cikin abubuwan da muka faɗa, muka ce muka zo practical za mu nuna, wannan shine yadda ake converting ɗin generator ya koma moto. Yadda ake converting ɗin generator, gashi kowa yana kallo, generator irin wanda ake cirewa a jikin mota, mun mayar da shi DC brushless. Ga abubuwan da gaba ɗaya, batir da kuma buck converter da boost converter da buck converter, sai kuma controller, sai kuma totur. In Allah ya kai mu darasin gaba kuma, za mu nuna stepper motor, muka ce wanda yake jikin kyamara, da kuma a stepper motor da kuma servo motor. Sannan sai mu koma kan transformer. A taƙaice wannan shine darasinmu, abin da muke so mutum ya gani. Ba mu da lokacin da za mu wargaje ka kalli ciki. Za ka iya juya janareto, za ka iya juya janareto ya zama moto. Idan ka juya nan wajen, zai cire ma wuta ta nan. Idan ka sa mar wuta kuma, zai baka motsi ta nan. Kana so ya zama moto, sai ka sa wuta. Kana so ya cire wuta, sai ka juya nan wajen ka bashi motsi. Daga mechanical sai ya cire maka electrical, ko kuma in ka sa electrical sai ya cire ma mechanical. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.